Idan shekara 60 Allah ya baka, zai tambaye ka ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 me kai ta yi a cikinsu har suka ƙare. In shekara 40 ne, in shekara 100 ne, zai tambaye ka ya ce ka yi mishi bayani me kai a duniya waɗannan shekaru suka ƙare. Dole ka yi bayani. Za a tambaye ka akan dukiyarka, akan iliminka. Ma za amila fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Ba yanzu muka yi magana kan ilimi ba, za a tambaye ka wannan ilimi da ka sani. Za a tambaye ka me ka yi aiki da shi, me ba ka yi aiki da shi ba. So duka waɗannan ababa ne da ya kamata a ce ka shirya musu. Duk idan an gama ɓangaren rayuwarka kuma za a zo kan 'ya'yanka. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Za a fara tambayanka 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yaya aka yi wannan ya fara shan sigari? Ka yi bayani. Yaron da aka baka shi tun yana jariri, sunansa bai sani ba, kai ka sa mai suna. Wani abu zai faru a rayuwarsa ka ce kai babu ruwanka? So sai ka yi bayani. Abinda ka kawo dalilai, jarrabawa ce ta shigo ya kangare, a sake ka. Abinda aka samu sakaci, a riƙe ka. To haka za a yi ta yin tambayoyi. To yanzu wadda wannan yake tunanin wannan ya je yana tsalle yana ihu wai an ci ƙwallo. Ka zauna ka yi nazari. Waɗannan abubuwa su ne a gabanka. Allah ya samu dace. Allah ya ce fala na ƙusanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari da gaskiya, daki-daki, duk abin da ka san ya faru da kai tun daga ran da alƙalami ya fara aiki a kanka, abin da ka yi da abin da ka ce, Allah ce za a baka labari a kansa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malu. Falanaqussanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari akan duk abin da suka yi. Allah kuma ya ce da ilimi, da ilimi. Mun sha yin magana akan duk wani abu da aka zo da shi ana so a ciki a samu ilimi. Nabbi'uni, Allah ce bi ilmin. Allah ce to za mu ba da labari, za mu ba su labarin duk abin da suka yi daki-daki da ilimi. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin Mustafa. Duk abin da bayi suka yi, Allah ya ce yana rubuce a cikin littafi. Ƙarami da babba, Allah ya ce an rubuce shi layi layi, sadara sadara, da kuma lokacin da aka aikata shi. Wa ma kunna ghaibin. Allah ya ce ba mu zan waɗanda ba ma nan ba, balle a ce ai ba mu san me ya faru ba. Muna nan. Allah ce mun san me ke faruwa. An kafa shaidu ta ko ta ina saboda adalci irin na Allah. Duk abin da mutum ya yi, duk abin da mutum ya yi, abun yana taskance. A hasahullahu wa nasuhu, yana taskance. So waɗannan abubuwa, abin da ke kan mai hankali shine nazari, tuba, istighfari, komawa zuwa ga Allah da dukkan sauran ayyukan alkhairi. To sai Allah ya ce
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Allah ya ce au a wannan ranar gaskiya ne za a yi awo. Idan aka zo aka tara bayi a ranar alkiyama, Allah ya musu hisabi. Hisabi shine ƙididdigan ayyuka.
In sallah ne guda nawa kai, na filfilinka guda nawa kai, kowace sallah nawa ake biyanta, azumi Ramadan nawa kai, na nafilfili nawa kai, aikin hajjinka nawa kai, umrarka nawa kai, sadakarka nawa kai, alƙur'ani sau nawa ka karanta, kowane harafi ga abin da ake bayarwa, ka kaf ayyukan da ka taɓa yi na alkhairi misƙala zarratin sai an buga lissafi an ajiye maka. Sai a dawo kan munanan aiki. Zina nawa kai, kowace zina nawa ake bayarwa a kanta na zunubi, ashar nawa kai, ƙwace nawa kai, saba mai iyaye, tozarta makwabci, cutar da 'ya'ya, cutar da iyalai, zalintan bayin Allah a wajen mu'amala, kowanne a buga lissafi shi ma a ajiye shi daki-daki. Wannan shi ake ce mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗaga ido ya kalli ɓangaren ayyukan alkhairinsa, in ya juya ya kalli munanan ayyukansa sai ya fashe da kuka. Ko guda ɗaya ba wadda za a ɗauki wadda ƙaninka ko wanka ko maƙwabcinka ko wani abokin aikinka ya yi a sa maka, duk abin da kai nan wadda kai kayanka. Duk yadda ka ga mutum, duk yadda ka ga mutum a duniya yana aikin alkhairi, wallahi doctor wa kansa yake yi. Duk inda ka ga mutum na aikin alkhairi wa kansa yake yi. Duk inda ka ga mutum yana mummunan aiki, wallahi wa kansa yake yi. Wallahi wa kansa yake. Duk inda ka ga mutum yana kyakkyawan aiki wa kansa yake yi wa. In mummunan aiki ne wa kansa yake yi. Wa kansa yake yi. Duk abin da kake yi wa kanka kake yi. Wannan shine hisabi. A biya ka ayyukan alkhairinka ga sakamakonsu, a kuma zo a ajiye ma ayyukan sharrinka ga sakamakonsu. Sai a je mataki na biyu, shine kisasi, shine farke rikici da ke tsakaninka da bayin Allah. Za a kira wani a ce ma ka gane shi, ce ka gane shi. Ga mala'iku sun rubuta a lokaci kaza ya taba baka gyaran mashin ɗinsa ko motarsa ko kekensa ko abu kaza ɗinsa. Ka cuce shi 1,500 ko 2,000 ko kaza, ka tuna? Zai ce ya tuna. Ce to kowane 1,000 ana biyanta da lada kaza ne, shine yawmut tagabun. Ka san shi Allah idan kai aikin tsiya farashinka faɗuwa yake. So sai a cire mai 1,500 ɗinsa a biya shi da ayyukan alkhairinka. Sallah za a duba irin wadda ka yi ta cikin kaskantar da kai. A kira mai 10,000, a kira mai 5,000, a kira mai 20,000, a kira wadda ka yi gulmansa, a kira wadda ka mai sharri, duk wadda ke da hakki a kanka za a kira shi a biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ladanka ya ƙare babu, to kuma sai a fara balance da munanan ayyukansu. Wani za a ce to ga abin da ka ce a kansa, ga abin da ka zalunce shi, sannan yanzu baka da ladan da za a ɗauka a biya shi, saboda haka za mu biya shi ta hanyar ɗauko zunubansa mu baka. Dokta, waɗannan zinace-zinace da yawa da kaga da munanan ayyuka da waɗansu suke yi suna tara ma waɗansu ne. Haka ne, yana sabgarsa. Ka zauna a nan ka zage shi, ka zauna a nan ka yi magana a kansa, wannan abubuwan za a tattaro kai kuma a baka. Yau dai rigimar duniyan nan, yau rigimar duniyan nan har sai ka shiga na wani? Saboda Allah. Akwai wani dattijo a angonmu, in ya ganka da rediyo da safe kana jin labaru, ya ce ni wallahi labarun gidana ma ya ishe ni, ba sai na ji na duniya ba. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne. Da gaske ne. Ya ce ni ba sai na ji labarun duniya ba, ya ce ni labarun gidana ma ya ishe ni. Kuma don Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne.